Jama'a barkanmu da haka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Laraba 18 ga watan Zulƙada na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya buƙaci 'yan majalisar dattawa su yi gaggawar tantance Joseph Tegbe. Gwamnatin Tinubu tana sake gina ƙasar nan akan jawo ra'ayin 'yan ƙasashen waje. INEC za su fara zagayen ƙarshe na yin katin zaɓe a ranar 11 ga watan Mayu na shekarar 2027. Harin da ƙasar Rasha ta kai ya yi sanadiyar mutuwar mutane 20 a ƙasar Ukraine. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan majalisar dattawa da su yi gaggawar tantance Joseph Tegbe a matsayin ministan wutar lantarki bayan ajiye aiki da tsohon ministan Adebayo Adelabu ya yi. Buƙatar hakan ta biyo bayan karanta takarda da shugaban majalisar Godswill Akpabio ya yi a gaban majalisar. Akpabio, bayan ya kammala karanta takardar a gaban majalisar, ya buƙaci kwamitin majalisar da su yi gaggawar tantance shi a matsayin sabon minista. Tantance Tegbe ya biyo bayan saukar Adelabu da ya yi ne daga kan mukaminsa domin yana son tsayawa takarar gwamnan jihar Oyo, wanda hakan yana ɗaya daga cikin tsarin gwamnati na duk wani wanda yake riƙe da mukami kuma yana son tsayawa takara, to dole ya tabbatar ya ajiye aikinsa kafin ya tsaya wani takarar. Gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin haɗa hannu da manya da za su kawo wa ƙasa ci gaba domin ƙara jin daɗin al'ummar ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana haka a Abuja a lokacin da yake karɓar wakilan kwamitin hukumar agajin gaggawa wanda Dorin Eldohi ta jagorance su. Babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kuma mai kula da harkokin sadarwa na fadar mataimakin shugaban ƙasa, Stanley Nkwocha, ya bayyana cewa sai gwamnatin ta ci gaba da haɗa kai da hukumomi kamar irin su hukumar agajin gaggawa, da haka ne Najeriya za ta san inda al'ummar suke buƙatar tallafin gaggawa. Tun da farko Doris Eldonhi, wanda ta jagoranci wakilan, ta jinjina wa Najeriya wajen tallafawa 'yan gudun hijira da ta yi a Kampala, yadda ta ba su tsaro da sauran abubuwan da suke buƙata, inda ta ce Najeriya ta nuna muhimmancin sauran ƙasashen duniya a idonta. An bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana sake gina ƙasar nan akan jawo ra'ayin 'yan ƙasashen waje zuwa Najeriya da haɓaka tattalin arziki da jawo ra'ayin masu haƙar hannun jari da kuma kawo haɗin kan addinai. Babban sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da wani littafi da Eneje Onobu ya ƙaddamar. Ya ce ya kamata a ce 'yan Najeriya suna murna ne akan wannan ci gaban da aka samu, inda ya ce shugaban ya kafa tarihi kuma wanda Farfesa Babatunde Bolaji ya wakilce shi a wurin taron, ya ce lokaci mai tsawo Najeriya ta daɗe tana cikin wani mawuyacin hali, amma da taimakon sabuwar gwamnatin yanzu martabar Najeriya ta fara dawowa a idon duniya. Ya ƙara jaddada cewa yanzu Najeriya ta mai da hankali wajen jawo ra'ayin masu saka hannun jari da kuma kawo tsarin da zai taimakawa wajen saisaita ƙarin tattalin arzikin ƙasar nan. A nasa martanin, Onobu ya ce idan aka duba baya a shekara 40 da suka gabata, daga shekarar 1975 zuwa shekarar 2025, ya ce wannan shekarun Najeriya tana buƙatar taimako cikin gaggawa ba kamar yanzu ba.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana cewa kashi na uku da kashin ƙarshe na ci gaba da sake katin zaɓe za a fara ne a ranar 11 ga watan Mayun shekarar 2026 a ƙoƙarin da hukumar take yi na saisaita zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban yaɗa labarai da kuma kwamitin wayarwa al'umma kai akan zaɓe, Muhammad Kudu Haruna, ya ce za a gudanar da sabunta katin zaɓen ne har zuwa ranar 10 ga watan Yulin shekarar 2025, kuma ya ce hakan zai baiwa waɗanda ba su yi katin zaɓen ba damar su yi. Hukumar ta bayyana cewa an dakatar da yin katin kashi na biyu a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2026 domin baiwa hukumar damar kammala yin katin waɗanda aka yi masu da farko don kaucewa samun ruɗani. Haka kuma hukumar ta yi kira ga 'yan Najeriya waɗanda suka yi shekara 18 da kuma waɗanda katin nasu ya ɓace da su yi amfani da wannan damar wajen yin katin zaɓen. Mambobi 17 na Majalisar Wakilai ta Tarayya sun fice daga jam'iyyar ADC zuwa NDC. An sanar da ficewar tasu ne a sauran majalisar yayin zaman majalisa na ranar Talata. Lamarin na zuwa ne bayan ranar Litinin Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso su ma suka fice daga ADC zuwa NDC a wani lamarin da ke ƙara sauya yanayin siyasar zaɓen shekarar 2027. Daga cikin 'yan majalisar da suka koma NDC akwai Yusuf Datti da Uchenna Okonkwo da Adamu Wakili da Thaddeus Attah da George Ozinobi da Lilian Orogbu da Oluwaseyi Sumi da Peter Anekwe da Mukhtar Zakari da George Olwande da Munachi Umezuruike. Sauran sun haɗa da Emeka Edo, sai Jesse Onukaogu, Ifeanyi Uzukwe, Afam Ogene da Abdulhakim Ado. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa mai da hankali da gwamnatin tarayya take yi na yin aikin arewacin ƙasar nan bai da wani nasaba da siyasar shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Nentawe Yilwatda, ya bayyana haka. Ya ce ayyukan da gwamnati take yi a arewacin ƙasar nan yana cikin tsarin da gwamnatin tarayya ke yi. Dama can ana cikin tsarin na kawo ci gaba da yin abubuwa da zai kawo wa yankin ci gaba. Ya kuma ƙara da cewa mai da hankali da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi na yin ayyuka a yankin arewa yana yin sa ne domin kawo wa ci gaba a arewa, musamman inda arewacin ƙasar nan yana da makwabta da wasu ƙasashe. Yilwatda ya ƙara da cewa yankin arewa ya haɗa ƙasar nan da ƙasashe kamar su Nijar da Kamaru da Chadi da kuma ƙasar Benin. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV muryar gaskiya da ke yada labarunta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Dakarun jami'an fansan yamma sun kashe dandazon 'yan ta'adda da kuma kwato makamai da dama a jihar Zamfara. Mai magana da yawun jami'an, Lieutenant Colonel Aliyu Danja, ya bayyana haka. Ya ce an lalata maɓoyar 'yan ta'addan da dama a yankuna da dakarun suke gudanar da samame. Yankunan da lamarin ya shafa sun hada da ƙauyen Mai Kwanunga da ke ƙaramar hukumar Talatar Mafara da Aljumma da Gidan Dawa da Magani Didi da Tungar Magaji da suke ƙaramar hukumar Maradun. Mai magana da yawun jami'an ya ce dakarun sun yi arangama da 'yan ta'adda a garin Tungar Magaji, inda suka yi musayar wuta tsakaninsu. Ya kara da cewa bayan kammala bata kashin, dakarun sun binciki maɓoyar 'yan ta'addan, yayin da suka samu bindiga ƙirar AK-47 da kuma sinkin alburusai guda 30 da kuma babura.
Ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma da yunƙurin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, Zakari Umaru, ya bayyana nadamarsa a kan shiga cikin shirin a fadar shugaban ƙasa. Umaru, wanda yana ɓangaren kula da gyare-gyare na fadar shugaban ƙasa, yana aiki ne da kamfanin Julius Berger na Najeriya, ya ce Inspector Ahmad Ibrahim, wanda yake ɓangaren lafiya na fadar shugaban ƙasa, ya sanya shi cikin shirin. A faifan bidiyon da kotu ta fitar ya nuna wani malamin addinin Islamiyya, Sheikh Imam Kasim Gwani, wanda ya karyata zargin, yana cikin shirin shi ma a lokacin da yake karɓar kuɗi daga hannun Kanal Ma'aji domin yi masu addu'a. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana sunan Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Ganduje ya bayyana haka ne a gidan gwamnatin jihar a lokacin da ake rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar Murtala Sule Gwarzo. Da yake bayani a wajen taron, Ganduje ya gaishar da Sunusi, inda kuma ya bayyana shi a matsayin shugaban masarautar Kano, wanda shine karo na farko da Ganduje ya kira Sarki Sunusi a matsayin sarkin Kano tun daga baya da ya tsige shi akan karagar mulki a shekarar 2020 a lokacin da yake gwamna. Daga baya ne aka maida Sunusi akan karagar mulki bayan zaɓen sabon gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf. Harin da ƙasar Rasha ta kai ya yi sanadiyar mutuwar mutane 20 a ƙasar Ukraine, duk da cewa ana yunƙurin kawo tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu. Wasu jami'ai a garin Zaporozhye sun ce mutane 12 da aka kashe sun mutu ne sanadiyar harin da jirgin saman Rasha ya kai, yayin da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana kai harin a matsayin harin ta'addanci ne. Ya ƙara da cewa mutane biyar an kashe su ne a garin Kramatorsk da guda huɗu an kashe su a garin Dnipro. Haka kuma jami'an garin Chuvash sun bayyana cewa an kashe mutane biyu yayin da mutane 32 suka samu raunuka a harin da aka kai a jirgi mara matuƙi a safiyar ranar Talata. Ƙasar Rasha da Ukraine sun bayyana shirin tsagaita wuta ne sanadiyar shirin ƙasar Rasha na tunawa da ranar da ƙasar ta doke dakarun Nazi na ƙasar Jamus a ranar Asabar. Ƙasar Rashar ta bayyana cewa za ta tsagaita kai hari a ranar 8 da ranar 9 ga watan Mayu domin shirin kai wasu munanan har-hare a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, in har ƙasar Ukraine ta saba ɗaukar tsagaita wutar. Mai horar da 'yan wasan mata ta ƙasar Malawi Maggie Kombo ta tabbatar da cewa 'yan wasanta za su doke 'yan wasan mata na Falconet da Najeriya a karawa ta biyu da za su yi a wasannin neman cancanta zuwa gasar cin kofin duniya na mata na 'yan ƙasa da shekaru 20 na shekarar 2026. 'Yan wasan na Falconet sun yi nasara a wasan zagayen farko da ci 2-0 a kan 'yan wasan ƙasar Malawi. Nasarar da 'yan wasan Najeriya suka yi ya ƙara ƙarfafa zuwa wasan gasar cin kofi wanda ba su taɓa zuwa ba tun bayan wasan da aka yi na 'yan ƙasa da shekaru 19 da ya gudana a ƙasar Canada a shekarar 2002. An buga zagayen farko babu ƙungiyar da ta zura ƙwallo. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne 'yar wasa Maureen Kenneth ta zura na farko, kafin daga bisani Kindness Ifeanyi ta zura na biyu. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin wanda ya tace Muhammad Tukur, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.